To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun mai girma gwamnan Katsina, bayan ya dawo daga hutun da ya tafi ƙasar waje, ya kai ziyara garin Mantau. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata aka samu wasu 'yan bindiga marasa imani suka kai wani mummunan hari a garin Mantau, can jihar Huntuwa. Shi dai wannan hari da suka kai a garin Mantau lallai ya tada hankulan al'umma da dama, musamman waɗanda suke garin da kuma al'ummarmu waɗanda suke bibiyan kafafen sada zumunta, inda waɗannan mutane da aka kashe lallai suna cikin sallah ne, ba su ji ba ba su gani ba. Waɗannan 'yan bindiga suka kai musu wannan hari suka kashe su, sannan kuma suka kwashi al'umma da dama suka shiga da su cikin daji. Kamar dai yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon, lalle tawagar gwamna ne inda ya zo tare da jama'ansa suka shiga wannan gari domin su kai musu ziyara, sannan kuma su jajanta musu akan abin da ya same su. Kamar yadda kuma gwamnan ya ɗauki alƙawura da dama a garin nan, wanda ya ce in Allah ya so ya yarda yanzu za a samar musu da hanya titi sosai wanda za su dinga shiga da motoci da mashina kamar yadda kowace jiha take da hanya. Sannan kuma za a gina musu makarantu wanda za su sa 'ya'yansu su dinga samun ilimin addini da kuma ilimin zamani. Sannan kuma za a sa matakan tsaro a wannan gari na koda wane lokaci, saboda irin wannan hare-hare na ta'addanci ya zamanto wannan shine na farko kuma wannan shine na ƙarshe. Gwamnan Katsina lalle ya ɗauki alƙawura da dama akan wannan garin Mantau, wanda kowa ya ce lalle wannan ziyara da gwamnan Katsina ya kai, lalle ya kamata a ce duk wani gwamna da aka ce jiharsa ana ɓarna irin wannan, to idan an samu kuskure, to lalle ya je ya ziyarci mutanen wannan guri, ya tattauna da su, sannan kuma ya ji matsalolinsu. Abin da zai baka haushi, shi takwaransa gwamnan Zamfara, lalle a kwanakin baya an samu irin wannan kuskuren inda 'yan ta'addan nan suka kai wani mummunan hari shi ma, inda suka kashe al'umma da dama. Amma kuma abin da zai baka haushi, radda aka yi wannan ɓarna, wannan gwamna maimakon ya je ya musu jaje akan abin da ya faru da su, ko ya tura wani wakilinsa ko mataimakinsa, amma bai je ba. Kuma duk a wannan lokacin da aka kai hari a jihar Zamfara, wani basarake ya mutu a wannan lokaci, duk gwamna bai je ziyara ba, bai musu kuma je ya musu ta'aziyya ba. Abin da zai baka haushi, a wannan lokacin ma ya bar ƙasan ya tafi wajen wani ɗan nasa bayan ya gama karatu a ƙasashen waje. Wanda wannan abin lalle a wancan lokaci ya ɓata wa mutanen jihar Zamfara rai matuƙa, tunda ga irin abin da suke fama da shi. Kuma wannan gwamna da suka zaɓe shi, lalle sun zaɓe shi domin haka ne, don ya kula da al'umma da rayukansu da dukiyoyinsu. To amma kuma gwamnan ya nuna ba ruwan shi da shi kwata-kwata, bai ma damu da su ba. Abin da zai baka mamaki shine, yau da lokacin da yake neman ya hau kujerar gwamna ne aka kawo wannan harin, to in Allah ya so ya yarda za ka ga ya tsaya ya kula da mutanen nan 100%. To amma da yake yanzu ya riga ya zama gwamna, ya san cewar babu yadda talakawan nan za su iya. Kuma abin da zai ɓata maka rai yau shine, a doka fa ko da kun zaɓi mutum lalle ya zama shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko dai wani mai madafun iko, lalle ya zo ya yi muku abin da bai kamata ba, akwai hanyoyi da za a iya bi ku sauke shi a wannan mulki. To amma abin da zai baka haushi shine, talakawa lokacin zaɓe za su iya haɗa kansu da yaransu da manyansu su zo su zaɓi mutum. To amma kuma idan an samu wannan matsala ta tashin hankali, ana kama jama'a ana kashewa, wai maimakon ku zo ku tsaya kuma ku shawara ku ga shin ta ina ne za ku ɓullo wa wannan gwamnatin, domin babu wani mutum da ya isa ya zo ya mulki shi kaɗai, dole sai an samu waɗanda ake mulka. To kuma shi a rayuwar duniya dama ana haɗa kai ne tsakanin mai mulki da kuma waɗannan talakawa, domin ko 'ya'ya ne ka haifa, kana haifar su ne domin ita rayuwar duniya zai yiwu akwai ta inda abin da zai zo a wayi gari kai ba za ka iya ba. Idan kana da 'ya'yan nan, su ne za su taimake ka. Bari in ba ku misali, wani lokaci za ka ga mutum Allah ya mishi tsawon shekaru wanda zai iya kai daga shekara 1 zuwa shekaru 100 a duniya, ya zamanto sai ga tafiya ma ba zai iya yi ba, sai an kwantar da shi, sai an tayar da shi, ruwa wannan sai an ɗauka an bashi. To wannan abu yana daga cikin amfanin a ce ka yi aure ka haifi 'ya'ya. In Allah ya yi maka tsawon kwana irin wannan, za ka ga wannan 'ya'yan su ne za su tallafe ka da kuma wasu daga cikin jikoki. To amma yau idan ka mai da kanka ɗan iska, baka ɗauki kanka kai kanka mutumin kirki ba, ka je kai ta yawon banza har ƙarfin ka ya zo ya ƙare, kuma Allah ya jarabe ka kai irin.
Irin wannan daɗewan a rayuwar duniya, to fa kaga babu wanda zai zo ya tallafe ka, domin irin wannan abu ɗan maƙocinka ba zai maka ba, ɗan yanka ko ɗan ƙaninka ko ɗan uwanka ba fa zai zo ya maka irin wannan ɗawainiyar ba. Dole ne wanda ya shafi ɗan ɗanka ne 100% shi ne zai iya zuwa ya maka wannan abun. To yanzu wa'innan mutane su yanzu an zo an ruguza su, an ruguza 'ya'yansu, an ruguza jikokinsu. Sannan kuma gwamna, maimakon a ce a'a, lokacin da wannan abu ya faru ya kai musu ziyara su ma kamar yadda gwamnan Katsina ya kai, amma kuma ya yi watsi da su kwata-kwata, shi ba ma ta su yake yi ba. To ya kamata lalle kamar yadda talakawa kuke haɗa kai idan zaɓe ya zo ku zaɓi gwamnati. To da haka duk gwamnan da ya kuke a jihar sai ya zamanto kuma jihar babu tsaro haka ta faru, to lalle ku bi tsarin da doka ta tanada, ku haɗa kanku, ku nuna cewar ba kwa yin sa. Da farko a dole a sauke shi daga kan wannan gwamna da yake yi. Yau da a ce talakawan mu, musamman wanda suke yankin jihar Katsina ko yankin Zamfara ko yankin Neja ko yankin Kaduna ko yankin Birnin Gwari, inda da ake kai wannan hare-hare, za a yi ƙoƙari a samu a ga an sauke gwamnan jiha ɗaya. Ni na tabbatar wayannan 'yan siyasa idan bacci suke yi, dole su farka, kuma dole su dinga sauraron talakawansu 100%. Kuma za ka ga wannan matakin da aka ke ɗauka akan wannan matsalar da ake 'yan bindiga suke kama mutanen mu kullum suna kashewa, wallahi za ka ga an tsaya an ɗauke shi 100%. To amma sakakin mu na talakawa da ba ma iya ɗaukar wani matakin komai, idan an yi magana sai ka ga talaka ɗan uwanka saboda sakare ne ko dusari ne, bai san abin da ya kamata ba, sai ka ji ai gwamnati ta fi ƙarfin kowa, ba a da gwamnati. To irin waɗannan abubuwan da suke tasowa na talaka ɗan uwanka ya kashe maka ciki, to shi ke cutar da mu. Abin da zai baka haushi, yau zaka ga hatta sana'ar da mu muke talaka mu ci abinci, za ka gwamnatin ƙasa ta sa mana ido, ba ta bar mu mu yi wannan sana'an, dokoki ya yawa a cikinta. Yau idan tuƙin mota kake, sai ka ga akan fashewar danja wai sai ka ga ɗan KASTLEA ya zo ya kama ka ko ɗan sanda, an kai ka ofis, an ci mutuncinka, an wulaƙanta ka. Kai wani sanadiyar haka sai ka ga in ta zo da ƙarar kwana ma an kashe shi, wai akan kawai danja ta fashe na mota. Ka duba gani fa. Amma yau in masu kuɗi ne, ba fashewar danjan mota ba, sai ka ga mutum zai iya fito akan titi ya kashe shi. Kai ma'aikacin kana kallo, ba za ka iya mishi ma magana mai zafi ba a matsayin ka na ma'aikaci, tsoronsa kake. Wannan matakin ki zai iya ɗaga waya ma ya ce waye ma ya saka aikin, mu ne ma muka saka aikin, dan haka daga an kore ka. To gudun haka ba kana ji kana gani sai ka ƙyale shi. Yau duk inda ka je kaga ana wahala a ƙasar Najeriya, to wallahi talakawa ne. Idan ka je asibiti kaga ana layi, ko an ce babu gadon za a kwantar da mutum, to asibitin talaka ne. Idan ka je gidan mai kaga an taru kamar ana bara, kamar almajirai, to za ka ga gidan man nan talakawa ne suka cika shi. Amma yau da wani babba zai zo a cikin gwamnati, ka kaddara zo gidan man nan shan mai, za ka ga kowa ya dare ya bashi guri, an zuba mu ya ƙara gaba. Kai bari in baka da ƙaramin misali, yau dan wasan Hausa, wannan dan wasan Hausa kowa ya san talaka ne a ƙasar nan tamu. To amma alfarman nan da yake da ita ta wasan Hausa, yau idan ya zo gidan mai za a zuba mishi mai, ko ya je asibiti za a duba lafiyarsa, na rantse da Allah da kai da shi ba ɗaya kuke ba. Kuma idan ka yi musu, to ka jarraba wata rana ka gani, ko da rashin lafiyar ƙarya ne, ka jarraba cewar ta kama ka a kai ka asibiti inda kake kanin cewar an kawo dan za a ɗauko ɗan wasan Hausa za a shigo da shi, kaga irin karɓar da za a yi muku ba ɗaya take ba. Yanzu misali ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, na rantse da Allah inda zai shiga da karɓar da za a yi mishi da tarbar da za a yi mishi ta mutunci, na rantse Allah sai ka ga babban malamin addini in ba ya kai ya kawo ba, wallahi ba za a yi mishi karɓar da za a yi ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba. To ya kamata ko da lokacin talakawa mu daina mai da kanmu baya, domin yanzu kai ya riga ya waye, mutanen mu da dama an yi karatun boko, an yi karatun addini, kuma kowa ya riga ya san dokar musulunci, kuma ya riga ya san dokar ƙasa. To bai kamata mu bari kanmu ya kulle ba. Lokacin zaɓe mu haɗa kanmu, amma idan ba an gama zaɓe mu raba kanmu. Yadda masu kuɗin ƙasar nan suke haɗa kansu guri guda, in an zo zaɓe su nuna maka cewa ba su tare, amma idan biki ya tashi za ka ga sun haɗa kansu guri guda, an zo an yi wannan biki, an yi goma ta arziki. To hakan mu talakawa ya kamata mu haɗa kanmu, mu daina ɓangaranci kamar yadda muka saba iyayenmu da kakanninmu, da maƙocinka ɗan uwanka ne, abokinka ɗan uwanka ne, to a haɗa kai a tamanto a haka ake tare. Amma yau sai kaga jama'a sun raba kansu, sai kaga wani abin da zai bata ma rai, sai kaga uba ne da ɗan ɗansa suke gaba saboda kuma tsabar son zuciya ne. Wallahi ba wani abu ne ba, shi uban ba laifinsa ba ne, mafi yawanci za ka ga a'a laifin 'ya'yan ne, ko kuma za ka ga a'a uban ne yake sa ido, abin da ya kamata a ce yema wannan 'ya'yan sai ka ga ba shine zai mai 'ya'yan nan ba. Abin da zai baka haushi, mu yanzu a arewacin Najeriya sai ka ga mutum yana da 'ya'ya 10, amma idan garin Allah ya waye ba zai iya ɗaukan 1000 ba su kuɗin abinci ba. Kowa shi zai ci da kansa, mata su ci da kansu, maza su ci da kansu. Kuma abin da zai baka haushi, wasu ma za ka ga ƙananan yara ne waɗanda ba su kai nauyin da za su iya zuwa su nemo ma kansu abincin da za su ci ba, eh dai abu iyayensu da wannan. To shi yasa.
Kake ganin matsaloli suka yawa idan yara da yawa sun taso irin wannan, kake ganin barayi suka yawa a cikin unguwa, kake ganin karuwai suka yawa. Duk ba wani abu ne, irin wannan ne. Yau sai kaga ko mutum ne ya mutu ya bar 'ya'yansa, sai kaga babu wanda zai zo tallafi 'ya'yan nan ya taimaka musu. Amma idan suka zama barayi irin su Bello Turji suka zo suka addabi ƙasa, kuma wannan bala'in kowa shafar shi take yi, kuma kowa zai zo yana kokawa. Amma yau da ana samun irin wannan tallafin, su kansu su Bello Turji kan kangare, ni na tabbatar da ba su kangare ba, da sun zo sun tada mutanen mu kowa na kirki ne, to su ba da mutanen kirki za su tashi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Tsakiyar motar nan Allah.
Allah ya sa mai lahiya ke wajen giya. Wai wajen
A kai da kai kai haƙuri a sauka lafiya. Ya kwanta
A kai ko ka ga galan tajo.
Kila ya yi kwandasto ne. Yanayin ɗanewar kwandasto ne. Kila ya yi wannan aikin damfo a Lagos.
Wannan na gaban ba su babu wuri.
Amin yaro. Amin yaro.
Ku sauka a kama wani mota a tada. Mu je ƙasa, mu je ƙasa, mu je, mu je. Mu je mana ƙasa da Allah. Gashi kai mana. Wai kowa ana a magana na sauka duk mun yi zazzaune. Wai mota ta fita to.
Dan ne ku gafara ni zan sauka.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Dole sai mun cire
Dole he mun sauka. Dole he mun sauka.
Ina ta tambayar ka na Aminu.
Ina Aminu oke.
Kai nake ta tambaya. Su ai shi da ma ba nan yake ba.
Abin ta kamuwa.
Dama ne.
Ya ga yi. Mate, muka bi kina muka. Kaka nan wurin. Yace ai mi.
Cewa ma. Ba wani na saka. Cewa fa ke. Ruta shi mun faɗin isa.